Kukan Kurciya Jawabi Ne. Shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne shiri ne da tashar talabijin ta MS Online TV ke kawo muku da ke tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi ƙalubale na rayuwa. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu iya magana ke cewa jawabi ne. Inda shirin na yau namu ya samu bakuncin wani ɗan gwagwarmaya, wato Ashiru Muhammad. Malam Ashiru, barka da warhaka. To, da farko masu kallonmu da sauraro za su san wane ne Ashiru Muhammad.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, suna na Honorable Ashiru Muhammad daga nan birnin Kebbi, Mara Ward.
Duba da kama 'yan gwagwarmaya da masu fafutuka a Najeriya kamar irin su Sowore, wanda ya jawo cece-kuce, inda har tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya yi magana a kai. Ya kake ganin waɗannan matakai da gwamnati ke ɗauka?
So matakan da gwamnati ke ɗauka na kama 'yan adawa abu ne wanda mu za mu yi Allah wadai da shi, wanda ba mu saba ganin hakan ba a tarihin siyasar Najeriya. Saboda ita gwagwarmaya ko kuma adawa, ita wannan gaskiya ce. Gwamnati a demokradiyya dole tana da 'yan adawa. So gwamnati ta yi amfani da ƙarfin mulki tana kama 'yan adawa, wannan ba shi ne mafita ba, ba shi ne zai sa a bi ta ba. Sai gwamnati ta duba shin me ya jawo ƙalubale ake adawa da ita, ake ƙalubalanta ta. Kila shi na yiwuwa wannan gwamnati tana yin abubuwan da waɗanda take mulka ba su gamsu ba. So muna kira da gwamnati, kama 'yan adawa ba shi ne mafita ba. Yanzu bari na ba da misali ga ita jihata, wannan gwamnati ta Kebbi State ta zo tana kama 'yan adawa, wanda ba shi ne mafita ba. Yauwa. Bancin an gama kama 'yan adawa, yanzu kuma an dawo ana dakatar sama ma'aikata albashinsu, muddin aka gano cewa sun bi wani ɓangare wanda ba na gwamnati ba. Wanda yake kuma ba haka ake siyasa ba. So kuma wannan ba shi ne mafita ba na tsaisuwa ma ma'aikata albashi, muddin gwamnati ta gano cewa suna da wani ra'ayi wanda ba ra'ayi na gwamnati ba. Dimokuraɗiyya muke, kuma dimokuraɗiyya a ilmance ake yin ta, ba a duhu ba ko kuma a ido ba ɗaya ba da sauransu. So don hakan ga muna kira da gwamnati, wannan mataki da ta ɗauko ƙara tsoma kanta ne cikin wasu matsaloli da take yi. Dan tsaida albashi ma ma'aikata ba shi ne mafita ba. Zan baki misali, ni nan gani nan ma'aikaci ne. Ko da wannan gwamnati ta zo ina karantarsuwa, ina da aikina na karantarsuwa, kuma ina da sha'awa da siyasa. Saboda yanzu siyasa ce kaɗai za ka iya shiga na matsayinka matashi, ka iya kawo wani ci gaba a yankinka, a kuma karan kanka. To sai wannan gwamnati ta zo yau ta tsaisa min da albashi. Yau da nake wannan maganar da ke, bani da albashi na watan 7. Me yasa? Don na nuna ra'ayina ga inda nake ra'ayi, ga wata jam'iyya wadda ba ta gwamnati ba. So wannan kuma tsaisuwa albashi ba shi zai sa mu dawo mu bi gwamnati ba. Saboda me? Akwai abubuwa da dama kowa ya sani, duk ɗan Kebbi State ya sani, waɗanda ba mu gamsu da su ba. Ba wai sai mu kaɗai 'yan adawa ba, a'a, har wanda ba ɗan adawa ba, har ma'aikatan cikin gwamnati sun gamsu 100% abubuwan da wannan gwamnati ke yi ba su gamsu ba. So in ko gwamnati tana ganin tsaida albashi ma ma'aikata shine mafita, to ina ba ma gwamnati jihar Kebbi ta samu babban feji na wanda za ta ɗora rubuta sunayen duk waɗanda ta gano cewa ba sa cikinta, don fa suna nan, kuma suna nan cikin gwamnati. To mu mun riga mun fito ne. So akwai wasu waɗanda ba su fito ba, kuma za su fito su bayyana kansu cewa ba sa tare da gwamnati. To ina ba ma gwamnati shawara ta samu babban littafi, babban feji na rubuta sunayen duk waɗanda ta gano ba su tare da ita, a tsaisuwa musu da albashi, in tana ganin wannan shine mafita.
To me yasa baka ajiye aiki ba kamin ka shiga siyasa? Duba da kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 40 da ya fitar da wata doka da ake ce ma PSR, wato Public Service Rules, da ta ce ma'aikacin gwamnati bai da hurumin shiga siyasa sai idan ya ajiye aiki.
So alhamdulillah, ai duk muna gani ba a wuce 'yan kwanaki kaɗan ba da Federal Higher Court ta hidda panel judge cewa civil servants yana da damar shi hito siyasa. Ai gwamnati da ta tsaisuwa mun albashi sauri ne kawai ta yi. Ai fitowa siyasa ga ma'aikaci kowa yana da wannan ra'ayin shi fito, amma akwai ƙa'ida Kuma muna nan za mu bi ta, don za mu yi komi a ilmance na wannan. Idan lokaci ya yi, za mu rubuta takarda a rubuce cewa to mun aje aiki. Gwamnati sauri ne kawai ta yi, ai da ta jira ta gani, in ma wani abu ne ta jira ta gani, shi idan lokaci ya yi aka tsaye da ni ko kuma ba a tsaye da ni ba, shin zan aje aiki ko ba zan aje aiki ba? Sai ta ci ta ƙyale ni, kila a tsaye da ni a bani albashi, kila a yi zaɓe abu nan. Kin ga in ma na ci, za a iya kai ni kotu wanda za a iya winning case na da shi. Amma ai sauri na gwamnati ta yi, ta jira lokaci na nan tafi, wanda wata 3 ne ko 4 ake buƙatar duk wani wanda ke buƙatar siyasa ya aje watan nan 4 ma an tsaye da shi yauwa kafin ya shiga siyasa. To wannan shi ne kenan.
To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yada labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yada labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauran.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Malam Ashiru Muhammad, ya kake kallon jagoranci a matakin jihar Kebbi?
To, jagoranci babu wanda irin ba mu wanda ba mu gani ba, musamman mu matasa masu ƙananan shekaru. An yi jagoranci, amma wannan jagoranci sai dai mu ce subhanallahi, Allah ya kawo mana ɗauki, kuma insha Allahu ɗauki na nan tafi a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Dalilin da yasa na ce haka, yanzu idan muka duba a asibiti mu ta Sir Yahaya, an ɗauke mana asibiti Sir Yahaya. Da wani dalili? Yanzu ɗan uwanka idan ma yana a Federal Medical Center, yana ma wuyar zuwa ka je ka dibo shi. To ina da an ɗauke asibitin mu ta Sir Yahaya an kai ta Kalgo. So don an ɗauke Sir Yahaya ba za mu yi mamaki ba. So ina kira ga talakawan jihar Kebbi State baki ɗaya su buɗe idanunsu su san abin da suke yi. An dai ɗauke muna Sir Yahaya, ba mu ji daɗi ba. Mu sai ma wani abu da yake ban mamaki, sai na ga shin gwamnati ko private hospital ne sun je sun iske gwamnati jihar Kebbi State ta ɗauke Sir Yahaya. Yanzu da kika je private hospital ta cika makil, talaka ko bai da dole shi ƙoƙari shiga ya za shi iya samu wasu source of money da zai iya kai kan shi medical center ko kuma wasu private hospital. Saboda a ɗauke Sir Yahaya, ita ce talaka ke kuri da ita, an ɗauke ta, an kai ka Sir Yahaya, an kai ka Kalgo, baka da lafiya, an rubuta ma magani. Mun sani yadda likitoci ke rubuta magani tsago-tsago. Da Birnin Kebbi zuwa Kalgo ina jin almost kilomita 5 ne ko zuwa 6 ko kuma ƙasa da 5 ɗin. An kai ka, babu pharmacy can, babu shagunonin magani can. Haka za ka sake dawowa Birnin Kebbi, ka sake kashe 500 ka sai magani. Kila maganin nan bai wuce 1000 ba ko 2000, ka kashe 1200 na kabu-kabu da na mota 500 zuwa 500 dawowa. So muna ganin nan gwamnati gaskiya bata nemi shawara ba. Don hakan ga talakawa su buɗe idanunsu, su duba da idon basira su gani. In wannan gwamnati ta ɗauko ta hanya ta tausaya ma talakawa, sun gani a aikace. Yanzu bari baki misali, a nan unguwata ta Tudun Wada, sai mu yi wata 5 wallahi babu ruwa. Yanzu hakan ga babu ruwan famfo. Wuta sai lokacin da aka kawo mana ita mu yi amfani da ita. Ruwan famfo babu su. Zaki ga 'yan mata da budare har da uwayenmu, abun da mun kamanta an bari ne a inda an ka fito, muna zuwa suna ɗiban ruwa, wanda kuma bai kamata a nan cikin babban birnin jiha ba a ce irin Tudun Wada da sauran shiyoyi da Nasarawa a ce 'yan mata da samari da uwayenmu muna zuwa ɗiban ruwa, wanda yake wannan ba ci gaba ne ba, ci baya ne sosai.
To wani kira gare ka ga mutanen jihar Kebbi game da sabuwar tafiya ta ADC?
So alhamdulillahi, sabuwar wannan tafiyar tamu ta ADC duka matasa sun fahimta. Ba wai ina miki magana ba na matsayi na ɗan adawa ba. Alhamdulillah, ni dai duk inda nake shiga lungu da saƙo, babu inda muke samun turjiya ta har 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 na waɗanda duk inda muka je sai ki ga ana maraba maraba maraba, alhamdulillah, da wannan sabuwar tafiya. So ina kira da matasan Kebbi State baki ɗaya su shigo wannan tafiyar ta ADC. Jagoranta shine Abubakar Cika Malami. Mun dai ga irin abubuwan da ya kawo na amfani ga matasa. Matasa su shigo a tafiyar ADC da su, za ta yi tafiya da matasa 100%.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka nan za mu ja labulen shirin.
A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum, Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne.
Juyi juyi aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online a daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya. Ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.